Ina kwance a cikin ɗaki kamar bacci nake, na hange ta ta shigo, daga ita sai ɗaurin ƙirji. Alamun ko wando bata sa ba, saboda ina daga ciki ita kuma tana ta bakin ƙofa. Ta shigo, ina kallon cinyoyin nan nata santala santala, ta zo ta tsuguna kusa da ni. Ba riga, daga ni sai gajeren wando, burana kuma dama gabjejiya ne. Ta ɗaga wandona a hankali ta leƙa burana ta gani. Tana leƙawa ta gani. Ta waiga ta ga babu mai kallonta, ta sa hannu ta taɓa buran, ta matsa, ta matsa, ta matsa. Ina kallonta na yi shiru kamar bacci nake yi. Ta tashi ta fita ta je waje ta zagayo ta ga babu kowa a part ɗin da nake, saboda gidan dama part ɗin maza daban na mata daban. Sai ta dawo. Ta shigo ɗakin nawa da sanda. Ina kallonta sai na ƙara yin kamar na yi bacci. A lokacin burana ta fara miƙewa gaskiya, saboda na ji daɗin taɓawan da ta yi min. Sai ta tura ƙofan ta saki labule a hankali. Ina kallonta na tunanin me za ta yi, kawai sai ta zo inda nake a kwance, sai ta kwanta a gefe na, ta ɗaga wandona ta sa hannunta tana matsa burana, tana wani rantsa ido alamun tana jin daɗi. Ta kwance zaninta, sai da ta tabbatar burana ya tashi sosai, sai ta kwance zaninta. Kawai ta hau sama na ta soka buran cikin durin nata. Ta fara cina a hankali tana wani kuka, shi kanshi sautin akwai daɗi. Haka ta dinga cina a hankali a hankali har sai da ta kawo. Bayan da ta kawo ne ta kwanta a gefe na tana kallo na, tana kallo na. Ni kuma nai kamar bacci nake har yanzu. Ina jira ta koma zagaye na biyu in ga a lokacin ne zan yi kamar na farka. Kawai sai na ga tana ɗaura zaninta alamun za ta tafi. Har sai da ta miƙe tana kaiwa bakin ƙofa sai na ce mata, "Haba 'yan mata, ai ba a gama cin ba za ki tafi." Ta firgita sosai ta juyo a tsorace. Ni kuma a lokacin na tashi zaune ina kallon ta na yi dariya na ce, "Ke me yasa baki da hankali ne? Kina ganin duk lalacewa na yi lalacewar da zan kwanta ina bacci har mace ta zo ta ci ni ba tare da na sani ba?" Ta yi tsaye tana kallo na. Na tashi na zo, duk wannan lokacin burana a tsaye. Na tashi na zo na rungume ta na fara shashafa ta. Na rungume ta ina shashafa ta a hankali a hankali, ina shafa ɗuwaiwanta. Na kwance zanin na jefar, na danna ma ƙofa sakata. Sannan na jawo ta na ƙara dawo da ita kan katifa na kwantar da ita. Na ce, "Wancan cin ai naki ne, wannan cin da za a yi kuma nawa ne. Saboda haka ki kwantar da hankalinki ki natsu, ki bani duri, kin ji?" Bata ce komai ba duk tsawon wannan lokacin. Bayan na kwanta a kanta ne na fara tsotson mata nono, ina mata sumbata a wuyanta da bakinta, na tsotsi bakinta sosai ta bani haɗin kai. A lokacin da nake tsotson bakin nata ne ta shashafa ni, tana ta shashafa ni, tana shafa ƙirjina. Da yake ƙirjina akwai gashi, tana shafa ƙirjina a hankali a hankali. Duk wannan lokacin fa ban soka mata buran ba. Kawai shafe-shafe muke da tsotse-tsotse. Ita ma ta zo tana tsotson kan nono na, tana ɗan ciza min da haƙoranta. Tana tsotson nono na, tana shafa ƙirjina, tana shafa ɗuwaiwaina haka da tsakiyar bayana. Yayin da ni kuma nake ta luguguyta mata nono, ina shafa cikinta zuwa wurin maranta. Ina sumbatar wuyanta, bakinta da goshinta. Bayan da muka gama taɓe-taɓenmu ne da matse-matsenmu, sannan sai ta ƙara ware ƙafa alamun ta matsu in shige ta. Da na kama burana kawai sai na fara zagayawa da bura a daidai ƙofar durin. Ina ta goga mata kan burana a daidai ƙofar durin nata. In shigar na ƙi shigarwa. Can tana ta wani juye-juye ta ce, "Don Allah ka shigar mana. Wane irin wahalarwa ne kake min? Ka soka mana. Na matsu. Ka soka mana." Na ce to shi kenan. Na kama buran na cusa ko ta shige duka. Lokacin da na cusa buran cikin durinta ne ta yi wani ajiyar zuciya sosai da sosai. Alamun hankalinta ya kwanta. Sannan fa na fara darza mata gwatso. Ina darzawa, ban daɗe ina darzawa ba ta kawo. Ruwan ya faca-faca. Da yake da ƙarfi nake buga mata gwatso ina soka mata buran. Ba a daɗe ba kuwa sai gashi durin ya fara kumfa saboda yadda nake sokawa da ƙarfi nake fitarwa. Durin yana kumfa sosai saboda tsabar ƙarfin gwatso na. Bayan da na daɗe ina cinta ne sai da ta yi kawowa uku ba tare da na bari ta Huta ba. Kuka kuwa babu irin wanda ban ji ba, kala kala da magiya, "Dan Allah, wayyo na gaji, dan Allah ka bar ni haka, ka bar ni in huta, na kawo, zan kawo, wayyo na kawo, na kawo. Haba yaya Abdul, ka bari, ka bar ni haka." Ina ni kuma gaba ɗaya daɗinta nake ji saboda irin matsatsen durin nan ke gare ta, wanda idan buran ta shiga ciki zaka ji durin shi kansa wani mammatsa maka bura yake daga ciki, ga kuma taushi. Saboda a cikin 'yan mata na wata yarinya ne Maryam, ita kaɗai ke da irin wannan durin mai taushi. Ita ma kuma lokacin da zan ci ta ba ƙaramin daɗi na ji ba. To sai wannan karan ita ma na ci ta, na ci ta, na ci ta, na ci ta. Na daɗe ina ci wurin awa 1 sannan na samu na kawo. Da na kawo ne na cika mata durin da ruwana, na kwanta a kanta, na rungume ta. Ita kuma sai nishi take sama sama saboda ta ciwu. Ci ne wanda ba a taɓa mata irinsa ba. Dama ita irin 'yan matan nan ne masu cin ƙananan yara na anguwa. Haka soyayya dai tana bari a ɗan mammatsa mata nono da sauransu, amma ci da sauransu duk bata taɓa fuskantar wani gwarzon namiji da ya daka mata durin ta ya ci ta, ta ji ta ciwu irin wannan karan da na ci ta ba. Bayan da ta huta ne ta ce, "To ka sauka mana, ka danne ni." Na ce, "To ai buran bata kwanta ba." Ta ce, "Yanzu kana nufin ƙara ci na za ka yi? Gaskiya ni na gaji, wallahi na gaji, ba zan ba, ka bari da yamma in na dawo ka ƙara ci, amma yanzu ba ka kawo ba, ka bar ni haka mana. Ko so kake sai ka ji min ciwo na je ina tafiya a gwaggwale a zo a gane an ci ni?" Na yi dariya na ce, "To bari in sauka." Na zara buran a hankali sannan na sauka daga kanta. Bayan na sauka ne ta yi nishi ta rantsa idanunta sannan ta tashi zaune. Na kalli nonon nan sun tila santala, na miƙa hannu na shafa su, na shafa su, na shafa su, na ce, "Gaskiya nonon nan naki suna da kyau." Ta yi dariya ta ce, "Kai ma ai buranka tana da daɗi." Na ce, "Gaskiya ne." Haka dai muka ƙara rungume rungume ni da ita. Da bura na fara tashi sai ta matsa buran ta ce, "Koma ki kwanta, kar ki je ki jawo min masifa." Na yi dariya na ce, "Ba wani masifa da za ta kawo miki, daɗi dai za ta sa ki ji." Ta ce, "A wallahi wannan abin da kai min in dai bai kawo daɗi ba, to wanda za ka ƙara masifa zai kawo min." Na ce, "To shikenan. Yanzu ya za a yi?" Ta ce, "Ni tashi zan yi in tafi." Na ce, "Kin yi alƙawari za ki dawo da yamma in ci ki?" Ta ce, "A'a, ba da yamma ba dai, da daddare, tunda da yamma su anti suna nan. Kaga za a yi girki kuma za a, amma da daddare idan kowa ya shiga su suna ɗaki, ni kuma zan ce musu zan tafi turi. Zan tafi wurin ɗan downloading a turo min waƙa sai in zo. Ka ci iya cinka. In kuma na gaji kafin lokacin da ka gama, wallahi haka zan tashi. Dole za ka bar ni haka." Na yi dariya na ce mata, "To ba matsala 'yar ƙanwata." Ta ce, "Ai ni ba ƙanwarka ba ne, da ni ƙanwarka ne za ka yi min wannan mugun cin?" Na ce, "Ki daina irin wannan maganan mana. Ke fa ƙanwar matar yayana ne, kin ga ke ma ƙanwata ce." Ta yi dariya ta ce, "To shi kenan." Ta tashi ta ɗaura zaninta. Na ce, "Wai haka kika zo ba abin nan?" Ta ce, "Wallahi a ruɗe na zo. Ni kaina sai yanzu na gane na yi kuskure na zo daga ni sai ɗaurin ƙirji, ba hijabi ba komai." Na ce, "To yanzu abin da za a yi, ki ɗan dakata, bari in leƙa in ga ba kowa." Haka muka dingi laɓe-laɓe ni da ita har sai da muka fita daga ɗakin nawa muka je inda za a fita daga gefen maza a shiga gefen matan aure da inda kuma mata suke. Muka duba muka sa'a ba muga kowa ba. Har mai gadi baya nan. Shi ma yana cikin ɗakinsa yana hutawa. Ta lallaɓa a hankali ta shiga cikin gida. Sannan na dawo na ce, "Kai Malam Duri akwai daɗi. Yarinyar nan dama mun saba irin wannan wasannin da ita, amma ban taɓa sanin cewa tana son a ci ta ba irin wannan karan, amma daga yanzu mun fara kenan." To bayan ita kuma ai akwai wata 'yar aikin gidanmu. Ita ma na ga alamun yarinyar nan harija ne saboda ko da yaushe idanunta jajaye, fuskanta yana gumi. Kuma ga ta da son wasa da maza, ko magana na mata sai ta yi murmushi ta ji daɗi a ranta saboda na mata magana. Hakan ne ya tabbatar min da cewa idan zan neme ta ba zan sha wahala ba wurin samun damar da zan ci durin nata. Haka dai na koma da sake-sake a cikin ɗaki, na yi wanka, na fito na canza kaya, sannan na shigo cikin gidan gefen mata kenan nake tambayan su. Ba abinci ne saboda yunwa nake ji. Muna haɗa ido da ita. Na tambaya na ce yunwa nake ji, sai ta yi murmushi ta sunkuyar da kai. Na a raina na ce ja'ira, wato ta san cewa na ci duri na ƙoshi, dole zan ji yunwa. Aka zuba min abinci sannan na koma gefe na na kwanta. Bayan na ci na gama na kwanta. Na ji ba zan iya kwanciyar nan ba, bari in nemi 'yar aikin nan. Saboda gaskiya ba lallai ba ne yarinyar nan ta zo da daddare, amma 'yar aikin nan Akwai alamun za a samu nasara. Ina zuwa ko na ce mata ke ta zo, na ce mata zo mana, ta zo. Na ce me kike yi yanzu? Ta ce a yanzu ta gama komai, kawai gyara kwanoni za ta yi, ta wanke su, ta yi komai. Na ce to idan kika gama ki zo, ina neman ki a ɗakina, amma ki zo ba tare da kowa ya sani ba. Ta ɗauko kai ta kalle ni cike da mamaki. Na yi mata murmushi, ita ma ta yi min murmushi. Ta ce min to shi kenan za. Na ce kar fa ki jirga ni. Na waiga, na waiga, na ce kar ki jirga ni fa. Kar ki sa in ta jiran ki ba ki zo ba. Ba daɗewa zaki ba, abin da zaki ba zai ɗauki lokaci ba. Ta ce to me zan yi, irin cikin shagwaɓan nan da ke sa irin nasu na mata, saboda ta ji kamar cewa ta kamo ni. Na matso kusa da ita, na taɓa kumatunta, na ce ki kwantar da hankalinki. Na ɗan dafa kafaɗanta, na ce ba wani abu ba ne da zai gagare ki. Sai na ga ta sunkuyar da kai tana murmushi da na taɓa kafaɗanta. Na waiga na ga babu mai kallon mu. A lokacin ne na ɗan shafa ƙirjinta, na matsa nonuwanta da hannayena guda biyu. Na jawo ta na rungume ta. Na ce ki zo ina jiran ki, na faɗa mata a kunnenki. Ta gyaɗa min kai alamun za ta zo. Na ce ki zo fa yanzu, kar ki daɗe. A lokacin har rana ta miƙe ta fara gugan maranta. Ta ce min to gani nan zuwa ɗin. Ka jira ni yanzu zan zo. Na ce to shikenan. Tana juyawa za ta tafi, na ɗan daki ɗuwawunta, ta waigo tare da murmushi a fuska.